A lokacin da masu diabetes suke neman ma kansu mafita, a lokacin ke kuma kike ba da kuɗin shiga. Ciwon anta, ciwon ƙoda, taɓa lafiyar zuciya, wasu ciwukan ƙashi da kuma rage ƙarfin garkuwar jiki yana cikin illolin wannan magani na shaka fashe da mata ke sha a yau. Da yawan masu shan maganin nan ma ba su san yadda yake musu aiki ba. Domin kawai abin da suka sani shine idan ka sha maganin yanzu, nan da kwana 3, sati 1 ko kuma sati 2 ka fara ganin canji. Abin da ba su sani ba shine wa'annan magungunan suna ɗauke da steroid ne, antihistamine da kuma appetizer, magungunan da ke sa yunwa, saurin bacci da kuma magungunan da ke aiki kan wasu sinadarori na jiki. Ƙibar da ake samu ta hanyar shan wannan magani ba lafiyayyar ƙiba ba ce ba, haka kuma ba dawwamamma ba ce ba, domin ƙiban da ake samu ana samun shi ne ta hanyar kumburi, tarin ruwa a jiki, sannan kuma tarin kitse, wanda kuma hakan illa ne ga lafiyar jikin ɗan adam. Da yawan masu shan maganin suna shan maganin ne domin su yi ƙiba ko kuma su ƙara ƙiba. Sai dai kamar kuma yadda ake shan maganin rage ƙiba, idan aka tashi ba guri ɗaya kaɗai ake ragewa ba, haka zalika idan aka tara maganin ƙiba ba guri ɗaya zai fara aiki ba. Sai mutum ya fara ganin ƙiban ta hannu, ta ƙafafuwa, ta fuska ya suntum, sannan kuma cikin mutum, ke ba da ciki ba amma ba iya bambanta cikin ki da wadda za ta haihu wata mai kamawa. Gashi ke ba raƙuma ba amma tumbinki masha Allahu ya aje ruwa daidai gwargwado. Duk a dalilin neman ƙiba. Daga cikin illar wannan maganin shaka fashe ɗin akwai yin ƙiba wanda ya fita misali. Kuma ɗaiɗaikun ciwuka ne wanda za ku ji an ce marasa masu irin wannan ƙiban ba su da haɗarin kamuwa da shi. Yawan shan maganin shaka fashe yana iya taɓa lafiyar hanta, ƙoda da kuma lafiyar zuciya. Yana rikita al'adar mace. Sannan kuma matan da ke kan wasu magunguna ko kuma magungunan tsarin iyali za su ga cewa al'adan suna masu wasa ko kuma magungunan da suke sha kamar bai aiki kamar yana yi. Illar kamuwa da ciwon shuga da kuma rage ƙarfin garkuwan jiki, ta yadda idan wani ma cututtukan ya tashi shiganki, garkuwan jikinki kin riga kin rage musu ƙarfi, ba da za a yi ma su tashi su yaƙa miki wannan cuta. Daga ƙarshe, slay queen ɗin da ta je neman maganin gaba sama da ƙasa, sai a haɗo ki da stretch mark, a haɗo ki da tumbi, an haɗo ki da nishi da ƙyar, an haɗo ki da nauyin jiki, sannan kuma an baki give away ɗin wasu ciwuka wanda zaki ta fama da su har abada. To ina jin daɗi? Ina slay queen, ina tumbi, ina slay queen, ina stretch mark? Kin ga idan kika gama wannan ƙiban, sannan kuma sai a sa ki ki fara neman maganin rage tumbi, a sa ki fara neman maganin goge stretch mark. Kuma ki sani cewa yadda lokacin da kika tashi yin ƙiba aka baki wannan maganin ƙiban nan kika buɗe ko ina, aka takura ma a jiki ya buɗe, haka idan kika tashi shan maganin wannan rage tumbi, ba tumbi ne kaɗai zai rage ba, wa'innan ruwa da kika tara na ɗuwawu da na sama duk lokaci ɗaya zai zazzage, he jikinki ya zama kamar wani irin balo ya tamoji tamoji, kamar an hura balo an sace. Ke ba tsohuwa ba amma fatan jikinki ya lalace. Idan lafiyayyen ƙiba kike so hajiyata, ki nemo abinci ingantacce kuma lafiyayye, sannan kuma ki haɗa da motsa jiki.